Mu muka kafa gwamnati, mu muka zaɓi gwamnati. Mai girma gwamna, in ka mance in tuna ma, mu aka ba atamfa muka zo muka zaɓe ka. Mu muka je muka yi duk abin da muka yi, muka yi wuru wuru wuru, muka ƙara figures muka zaɓe ka. Mu muka sa ɗalibanmu suka zaɓe ka. Mu muka gaya ma iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu su zaɓe ka, kuma suka zaɓe ka. Naka gwamnatin tamu ce. An mana laifi a gwamnatin da mu muka zaɓa muka kafa da kanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun shiga mummunan yanayi wanda ba na fatan a ce wani ma wanda nake ƙi ko wanda ba na so ya shiga irin yanayin da muka shiga. Saboda a cikinmu akwai wanda suke da paralysis. Lokacin da muka je taro da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, mun nuna su an gansu. Akwai wanda ya raba gidan shi biyu ya sai da rabi ya ci abinci. Akwai wanda yake cire ƙyawaren gidan shi. Dan ƙalubalen da muke son mu, ko kuma abin da muke so yanzu mu yi ma, ba wai akan gwamnati kaɗai ba ne ba, har akan ƙungiyar NUT ne da ƙungiyar NULGE, saboda mu dai ba mu ga amfanin su ba. Magana ce dai take gaba take baya, kon gaba kon baya, akan maganar ma'aikata wanda aka tsaida ma albashi sakamakon screening da aka gudanar tun daga watan Fabrairu har zuwa yau, ba amo ba labari, duk da ƙorafe-ƙorafe da muka sha yi a baya, wanda gwamnatin jihar Katsina ta sa wani subcommittee wanda ya je ya zauna ya ƙara tantance mu da aka ce ba ma'aikata ba ne, ghost workers ne.
Wato ma'aikatan bogi.
Ma'aikatan bogi. Daga baya kuma aka tabbatar da cewa eh, mu ma'aikata ne, dukkan wani abu da ya kamata mu cika mun cika shi. Yau wata 2 kenan da kai rahoto ma mai girma gwamna akan cewa lallai lallai wancan kwamiti na gagararru da suka yi abin da suka ga dama mai su da sunan screening sun yi kuskure, su a maida mana albashinmu, a kuma ba mu kuɗaɗenmu da aka riƙe na tsawon wata 3 a lokacin, wanda har yanzu shiru kake ji. Muna cikin wata na biyar, ba amo ba labari.
Kamar ku nawa ne?
Mutum 3,208 su ne wanda a wannan ibtila'i ya faɗa mawa. To amma bayan mun yi ƙorafe-ƙorafe aka kafa kwamiti, mutum 922 mu muka je muka kai ma su kwamiti na Lawal Rufa'i Safa na ƙorafi da kuma takardunmu na cewa lallai mu ma'aikata ne ba ma'aikatan bogi ba.
To wani ba zai ce ba ku gajen haƙuri ba, ƙila ana nan ana ƙoƙarin maida ku, akwai shirye-shirye, ganin aikin gwamnati aiki ne mai wato abubuwa sai an bi nan an bi nan.
Gaskiya ne, ka san an ce idan jiha ta tsallake kanka, to kan kowa ma ta faɗa. Lokacin da aka kawo ma mai girma gwamna rahoton nan na cin mutunci da aka yi mana lokacin screening na bogi wanda ƙungiyar gagararru suka haɗu suka yi, ina ganin mai girma gwamna bai yi wata wata ba, cikin 'yan kwanaki kaɗan ya sa ya hiddo white paper wanda aka tsaida mana albashi. To hakan ya sa muka ga cewa an zalunce mu, ba za mu iya yin shiru ba gaskiya. Muka je muka yi ƙorafi, kuma wannan kwamiti aka kafa yanzu wata 2 kenan. In har mai girma gwamna zai iya tsaida mana albashi cikin 'yan kwanaki kaɗan, ƙasa da wata ɗaya, to ina ganin ai zai iya cewa a maida mu ƙasa da wata 2.
Wani irin yanayi kuka shiga, ganin ka bayyana kun ɗauki watanni babu albashi ku da iyalinku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun shiga mummunan yanayi wanda ba na fatan a ce wani ma wanda nake ƙi ko wanda ba na so ya shiga irin yanayin da muka shiga. Saboda a cikinmu akwai wanda suke da paralysis. Lokacin da muka je taro da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, mun nuna su an gansu. Akwai wanda ya raba gidan shi biyu ya sai da rabi ya ci abinci. Akwai wanda yake cire ƙyawaren gidan shi. Mu da muke shugabantar ita wannan ƙungiya ta Unified Affected Local Government and LEA Staff, mun ga abubuwa wanda ya wuce hankali, wanda zai iya hana ka bacci in dai kana da imani a ranka. Saboda wasu da yawa ba su iya kowane aiki ba, ba su iya kowace sana'a ba, sai koyarwa, sai aiki a local government ɗin. Ka tsaida masa albashi, sun shiga hali, wasu sun rabu da iyalinsu, wasu ma suna tafiya da kasan TV irin wutan nan bai ishe ta ba, suna tana rawa. Ni da nake matsayin muke matsayin shugabanni, sun sa kiran mu a waya ma ni in gudu wallahi, ko in ƙi ɗaga waya, ko kuma kaga flashing ya kai nawa, ya ake ciki, ciyaman gidana ba abinci, ciyaman kaza ya faru, ciyaman kaza ya faru. So wannan abun shine muke kira, mun yi kira, mun yi kira, mun bi mun bi mun bi duk wanda suka shahi gwamnati, suka shahi gwamna, mun bi su, mun roƙi arziki, mun ce su gaya mai girma gwamna cewa tunda dai har an tantance an tabbatar da cewa muna da gaskiya, a ce yau an maida mu, a ba mu kuɗin mu, tunda ma'aikata ne mu. Idan kuma an ce a'a, aikin ne ya ma gwamnati yawa, kamar da ake cewa aikin gwamnati baka sani abu sai ka je ka zauna, mu a kira mu, mu 920, ni a ban dama in kira su yau, wallahi yau kowa sai ya zo, mu je mu zauna a ba mu aikin da kanmu mazanna mu yi.
Tunda ba jahilai bane.
To wani zai ce Arzika, kamar kila kun yi abin da kila bai kamata ba, ganin kuna ƙoƙarin a maida ku, amma kuma kun je kun tsaya da ɗan adawa na jam'iyyar adawa mai takarar gwamna wanda har ya ba ku wasu kuɗaɗe, kuma yanzu kuna so ku koma wurin gwamnati.
Ai gwamnatin tamu ce, mu muka ƙawata, mu muka kafa gwamnati, mu muka zaɓi gwamnati. Mai girma gwamna, in kamance in tuna ma, mu aka ba atamfa muka zo muka zaɓe ka. Mu muka je muka yi duk abin da muka yi, muka yi wuru wuru wuru, muka ƙara figas muka zaɓe ka. Mu muka sa ɗalibanmu suka zaɓe ka. Mu muka gaya ma iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu su zaɓe ka, kuma suka zaɓe ka. Da haka gwamnatin tamu ce. An mana laifi a gwamnatin da mu muka zaɓa muka kafa da kanmu. Muka roƙi arziki kuma aka ƙi mana. To mutumin da ke jin yunwa, kai kuma kullum sai ka zo ka gitta da abinci gaban shi ka ce mai ƙara haƙuri. Ai ko loma ɗaya ko loma biyu ka bashi ka ce ungo wannan a yi haƙuri, ai zai ɗan rage raɗaɗi. Amma kai ka ci ka ƙoshi ka gitta na ka wuce da abinci ka kana ci ka ce ma in yi haƙuri. Ai haƙuri ba zai yiwu da haka ba ai. To wannan yasa mutanen mu suka zo suka ce kuke shugabantar mu. Don haka mu gaskiya mun gaji da halin da muke ciki. Don haka ba ma sunanta Sanata Yakubu Lado aka kawo ba. An kawo sunayen wasu daga cikin manya-manyan mutane a jihar Katsina kusan mutum 10 wanda za a je a samu a zauna da su. Amma da muka zanna muka tantance saboda cewa lallai ba wanda ya kamata mu samu saboda wasu abubuwa da yake yi irin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Kuma alhamdulillahi cikin kwana 4 lokacin da na yi magana da wasu makusantan shi, da yake mun yi wani bidiyo da muka yi kira ga mai girma gwamna akan ya tausaya mana, muka ji shiru, muka tura wannan bidiyo ga Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, yana gani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutane ranar Alhamis muka tura da wannan bidiyo, Juma'a ya ce ranar Lahadi za mu zauna da shi. Lahadi ya zo muka zauna, yana cikin magana muna cikin magana, lokacin da ya miƙe ya jajanta mana, ya kira gwamnati ta maida mu, ya ce to akwai ƙungiyar shi ta Lado Foundation, wanda abin ya mana daɗi ƙwarai da gaske. Ba na mance wannan rana, ba na mance wannan kalamai. Mu da aka tsaida mu da muke shugabantar su, mu je a sa mutanen nan cikin Lado Foundation a riƙa ba mu ɗan wani abu duk wata. Kaga an rage mana raɗaɗi, an taimake mu, an taimaki iyalinmu, an taimaki masoyanmu.
Yanzu kaddara sai a ba a yi muku yadda kuke so ba, menene wani mataki za ku ɗauka, ko kuna shirin ɗaukar wani mataki?
Eh, ga zuwa yanzu dai ba shirin. A da mun fara tunanin ɗaukar mataki tunda, amma wannan taro da muka yi, zama da muka yi da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, muka gwada ma duniya ma'aikata ma da suke da aikinsu wanda ba tsira ma albashi ba. Yanzu a haka in ba mance ba akwai mutum kusan 6,000 da suke yunƙurin shigowa ita wannan ƙungiya tamu. Sannan waɗanda mutane suke haka zaune gari haka ba ma'aikata ba, su ma suna nan. Yanzu haka muna da kusan 3,000 da wani abu wanda suka shigo ita wannan ƙungiya tamu. So sai yasa muka ce ba za mu yi saurin ɗaukar wani mataki ba, ko na shari'a ko na zanga-zanga ko kuma na wani abu da ya kamata a ce an yi, sai mun bari mun ga cewa zuwa wani lokaci ya kamata, sannan kuma mutane nawa za mu samu. Dan ƙalubalen da muke son mu ko kuma abin da muke so yanzu mu yi ma ba wai akan gwamnati kaɗai ba ne ba, har akan ƙungiyar NUT ne da ƙungiyar NULGE, saboda mu dai ba mu ga amfanin su ba. Ko gobe aka maida.
Amma kun sanar da su ne abubuwan da kuke ciki ba su yi komai ba?
Sun sani, sun sani. Ciyaman ɗin NULGE ma har maganganu ya zo ya yi, amma ba akan mu yi magana ba. Ya ce tabbas akwai kuskure a wannan kwamiti da aka yi na gagararru wanda suka je suka gabatar da shi wannan ƙorafi. Sannan kuma ya yaba ma wannan, amma shi ciyaman na NULGE, shin akwai wani tallafi da ya taɓa ba wannan mutanen da abu ya faru na local government, ko shugaban NUT na jiha da na local government sun yi ɗan wani abu da suka ce ga wannan ɗan ko ₦10 ce ko 5 ka sha ruwa tunda an riƙe ma albashi kuma baka da laifin tabbatar da wannan? Ba su yi wannan ba. Da haka ƙungiyar mu muna nan za mu zanna za mu ga yadda za a yi. Dole ko dai ƴan ƙungiyar mu gabaki ɗaya a fidda su daga cikin tsarin NULGE da NUT, a cire masu kuɗi ana ba wa mutanen suna auren jajayen mata, suna hawa motoci, suna kai 'ya'yansu ƙasashen waje, ba su taimakon mu da komai, ba mu ga amfanin su ba. In har tun da ba wani shugaban NUT ko NULGE da ya ce mai girma gwamna wa'innan mutanen ma'aikatan mu ne, mun san su, mun yarda da su, a maida su aikin su, ba wani shugaba da ya wannan. Da haka mu da shugaban NUT da shugaban NULGE, ƙalubale gare ku, sai gwamnati ta gama ta ba mu kuɗin mu, mun riƙa mun zauna, sannan ƙungiyar mu za ta dawo. Za ku ji bore daga nan har kotun Allah ya isa, wallahi sai mun je da ku.